الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, saboda lokaci, manyan-manyan malamai na da ke zaune nake gabansu, da manyan shugabanninmu, da kuma wanda suke gabana, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ni dai na zo na tadda Malam Imam ya gama su kwane komai ma. Mu talikin mu sai dai mu ɗan tsinci wani abu kaɗan daga cikin abin da suka riga suka yi. Gashi ma ana cewa da ni minti 10. Da na ɗan rubuta wani abu na ji, to lokaci ya wuce, amma insha Allah zan ɗan yi ta'aliki akan abu biyu wanda na ga lakcar yadda ta ƙunsa baki ɗayanta akan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. To zan ɗauki biyu. Almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Ɗaya kenan kafin in zo kan maza iyayena. Ita mace, abin da zan ce da ita a matsayina na 'yar uwata musulma, zan ce da ita ga tukwicin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita ta yi kawai ta zauna lafiya. Ta yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbansa labarin mace irin wadda ake so, wadda ƙarshenta aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa, ya ce da su: "Ala ukhbirukum bi nisa'i almar'atu saliha hiya allati iza amaraha zawjaha ata'athu." Mace ta gari 'yar aljanna ita ce wadda idan kai umarni, ka mata umarni a matsayinka namiji, ki bi shi biyayya mubasharatan, babu inda inda, amma a cikin da'ar Ubangiji, saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Abu na biyu daga hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wahiyar lati idha nazara ilaiha sarrathu." Ita ce wadda da ya kalle ta ji daɗi a ransa, ba wai don kwalliya ko don iya yin ki ba, a'a, don haɗe abubuwa da yawa wanda sun fi 100 da za a ban lokaci wata ran zan faɗa. Sai kin haɗa waɗannan sannan ya kalle ki ya ji daɗi. Ba iya make-up ba ne kawai. To, na uku a ƙa'idar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Hiyar lati idza ghaba anha zawjaha hafizathu fi malihi wa irdihi." Idan ya kauce, mijinta baya nan ko yana nan, ki kiyaye masa kanki, ki kiyaye dukiyarsa, ki kiyaye mutuncinsa. Wanda akwai abubuwa da dama da wannan abun ya kunsa, wanda yanzu wayar hannu tana ta karya ka'ida wannan hadisin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa da yawa, akwai abubuwa da yawa. Zan iya takaita a gurguje kan minti 10 na ta yi. Idan kin duba biyayya, biyayyan nan fa sai kin yi ta lillahi war rasul, ba don kwange ba. In ya hana ki zuwa guri, ki yarda. In ya yi umarni, ki bi shi. Idan ya ɓata rai, ki san yadda za ki kwantar da hankalin shi. Sannan kiyaye mutuncinsa a ƙa'ida ta biyu, ki kiyaye mutuncinsa a cikin gidanki, ki kiyaye mutuncinsa in kin fita, ki kiyaye mutuncinsa ta yin waya, ki kiyaye mutuncinsa a gurin aiki, ki kiyaye mutuncinsa a wajen gidansa da ciki, ki kiyaye mutuncinsa a iyalinsa, 'ya'yanki 'yan mata har maza ɗin.
Ina yin misali da kiyaye mutunci ƙarshe, abokin mai gidanki misali, wanda kullum suna tare, aminai ne, yakan zo gidan saboda mai gidan ya amince ya shigo. To ki kai makura gurin kiyaye mutuncinki a gabansa da iyalinki, musamman 'yan mata. Shi yasa nake gaya mata, duk amincin mijinki da wani wanda yake ba muharraminki ba ne, duk da cewa miji ya amince, to ke ki kai makura gurin kiyaye mutuncinki da iyalinki a gunsa. Da kin ji yayi sallama, maza tura 'yan matanki, kowa ya sa hijabai, ya yi shiga mai kyau, ba ubansu ne mahaifi ba. Akwai wani sakaci da ake samu, wai saboda namiji mai yiwa dayyus ne, ke baki sani ba, alladhi la yashmu ra'ihatal janna. Kawai sai ki sakaci, a shigo ta koyaya, a ga 'ya'yanki 'yan mata, a ga gashi nan dai abu ba tsari. To Annabi ne ya miki umarni, ba mijin ne ya miki umarni ba. Ki kula da wannan da Allah, 'yan uwana mata. Sannan ka'idar ya ganki ya ji daɗi ɗin nan, ki shamule biyayya ga mahaifiyarsa, ki taimaki wato abebaɗan taimakonsa, misali 'yan uwansa, ki taimake shi gurin taimaka musu. Ki iya girki, ki iya kwalliya, ki iya magana, ki iya zama da abokan mai gidan da matansa, ki iya karɓar baƙin mai gidanki, ki girmama iyayensa da kyau, kuma ki taimake shi gurin girmama iyayensa. Duk kwalliyarki, duk iya girkinki, duk iyayenki, idan kina wulaƙanta mai mahaifiya, wallahi ba zai ganki ya ji daɗi ba. Sai dai idan da kulumbotan da kika masa wanda Allah zai saka masa. Wai na yi ɗan misali ne kaɗan, akwai abubuwa da yawa wanda suke sha, wato suke ƙarƙashin wannan ya ganki ya ji daɗin. Duk iya yinki, duk iya kwalle kin baki iya girki ba, in ya kalle ki ba zai ji full daɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so miji ya ji daɗin a ransa in ya kalli matarsa ba. Haka in baki iya tarbiyyar 'ya'ya ba, kullum zai zo ya ga yaransa duk hanci ta sono, ya ga yarinyarsa 'yar ƙarama a bakin ƙofa, a gindin kwata tsirara. Duk wannan kusan irin al'adunmu ne, in ba masu ilimi wanda Allah ya taimaka ba. To saboda lokaci, a gurguje na ɗan faɗi abin da wannan hadisi na Annabi Muhammad ya ƙunsa. Ina ganin mata, na ɗan yi ta'aliki a kan almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha.